Ƙasashe da yawa an samu wanda abin nan kamar yanzu muke ciki, wani mulki ne ke hannun Qurayshawa a halin da muke ciki yanzu? Na yake? Ina fata kun fahimci wannan abun. Duk abin ya kubuce. To sai malamai suka ce abin da hadisin yake nufi shine in dai ibtida'an za a yanzu khabar ne, amma ma'anar shi al'amru, labari ne, sigar labari ne, amma abin da yake nufi umarni kenan. In dai za a naɗa khilafa ne, in dai akwai baƙureshe guda biyu kuma da shar'an da aka sa na khalifa, to ba zai gushe a tsakanin, dole a cikin sa a samu khalifa. Umarni ake barwa kenan, kamar da Allah ke cewa lillahi ala nasi hijil baiti man istata ilayhi sabila, ko inda Allah ke cewa man dakhalahu inna awwala baitin ne ko wudi'a lin nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan ko wa hudan fihi ayatun bayyinati maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. Allah cewa duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya kasance cikin aminci. To kaga wannan jumla ce khabariya, a tsarin ba da labari ta zo, man dakhalahu kana aminan, wanda ya shiga Ka'aba ya kasance cikin aminci. Ha, to kuma sai aka samu 'yan Fatimiyya, 'yan wayancan Ismailiyya a lokacin da suka kashe mutane a Ka'aba. Kun binci abin? Ga su Abdullah dan Zubair a lokacin su, sai Yazid sun aiko an kashe-kashe a wajen. Ko kwanan baya bayan na 'yan Shi'a sun je sun kashe-kashe su ma. Ina fatan fahimta, dama su wancan su ma 'yan Shi'a ne ga sana. A'a, to ya abin yake? Shine aka ce to ai dama a tsarin Larabci kan zo da siga ta khabar, amma umarni ake bayarwa. Da haka dan wani ya je ya yi ɓanna a ciki, to bai soke wannan magana. Abinda ake cewa ne shine wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba to ya zama amintacce, kan wani je cutar da shi a wajen. To idan wani je cutar da shi kuma a ciki fa, to wannan ya saba umarnin da Allah bar kenan. Ina fata kun fahimta. To nan ma da yake cewa al'amarin ba zai kushe cikin Quraishawa matuƙa akwai gudun bi a ciki, ma'anarsa shine cewa in dai akwai su din, to in za a naɗa, a naɗa cikin wannan guda biyu din. Karatun ya fito ko? To Allah sa mu dace. Malam Bashir ta daga hannu, za mu ja birki insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mako na gaba sai mu tashi hadisi na gaba. Abin faɗa dai da Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. آمين.